Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu, wato Fasahar Art TV. Idan muna roƙonku, wannan ne karonku na farko zuwan mu wannan tasha, muna roƙonku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa ko ƙararrawar domin ku ringa samun shirye-shiryenmu da mun ɗora su cikin sauƙi ba tare da kun sha wahalar lalube ba a yanar gizo. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a wannan fage da muke karanta wannan littafi, wato Bautar Bayi, mun tsaya a karo ko a episode 3, inda shi Sarki Ayus ya zo wajen wannan baiwa Luzi da ya sa aka kamo masa, wanda ya ji ya kamu da tsananin santa, yana ta muradin ya ga ya mallake ta. To ya shigo ɗakin da ya sa aka ware mata ita kaɗai domin ya yi ƙoƙarin yadda zai shawo kanta da zuciyarta ta amince masa, domin shi yanzu so yake ya ga gaba ɗaya ya aure ta ma. To amma ita kuma tana tunaninsa a matsayin mutum mugu azzalumi, kuma yanzu take ta jujjuya abin a zuciyarta kar ya yi amfani da wannan damar ya cutatar da ita. Take ta sassaƙa yadda za ta yi ta ga ta kuɓutar da kanta cikin sauƙi, har ya zo kanta yake ta tambayar ta, yana so ta amince masa, ita kuma take tunanin ta yi masa wata dabara irin tasu ta mata. To yanzun nan za mu ci gaba. Luzi ta dubi Sarki Ayus kafin ta ce masa, "Kai wannan sarki, ka sani a halin yanzu ina cikin tsananin fushi da tsananin baƙin ciki, wanda ba zai iya bari na na saurare ka ba har na nuna maka wata soyayya wacce za ka ji daɗi ba. Sai dai idan har za ka biya mini wata buƙata ta, wataƙila zuciyata ta yi sanyi har na amince maka." Ko da Sarki Ayus ya ji haka, sai ya ɗan murmushi, sannan ya dubi Luzi ya ce mata, "Maza ki faɗa mini wannan buƙatar taki, matuƙar a cikin wannan duniyar tamu ne, na rantse da girman tsafi sai na biya miki ita, komai rintsi ba za ba komai rintsi, maza faɗi mu ji." A lokacin da Lu'uzi ta ji wannan batu, sai ta kalli Sarki Ayus ta ɗan yi murmushi wanda ya bayyanar da fararen haƙoranta, sannan ta ce masa, "Kai wannan sarki, ka sani ba ni da wata buƙata wacce ta fice saduwa da mijina Yamdi da kuma ɗana Nahab. Ina nufin ka sa a ɗauko mini su su zo nan na gansu su ganni. Idan har ka yi mini wannan, to duk wani baƙin cikin da ke zuciyata zai gushe." "Ta yaya zan sa a kawo miki mijinki nan bayan ga ni? Ai sai abin ya zamanto da matsala." Sarki Ayus ne ya yi wannan furuci a lokacin da yake kallon Lu'uzi ido da ido. Lu'uzi ta ce, "Haba, kai wannan sarki, shin ko ka manta da ƙarfin masarautarka ne? Ai duk abin da ka ce a yi shi za a yi, ni kuma ba ina nufin su zo nan su zauna tare da ni ba, illa dai kawai ina son mu ga juna ne kawai, idan ya so sai ka mayar da su." Ko da Sarki Ayus ya ji haka, sai ya ji kansa ya faskara, ya yi wata ‘yar dariya kafin ya ce, "An gaida ke wannan ma'abociyar kyau da iya tsarin magana. Na ɗaukar miki alƙawarin ba zan ƙara dawowa cikin ɗakin nan ba sai tare da su." Yana gama faɗar haka sai ya juya ya fice daga cikin ɗakin, sannan ya rufe ƙofar ɗakin. Ko da Sarki Ayus ya fita daga cikin ɗakin, bai zame ko ina ba sai cikin fadarsa. Fadar ta cika maƙil da mutane. Sarki Ayus ya zauna a kan kujerarsa ta mulki a lokacin da kowa ya tsit. Daga gefensa na dama wazirinsa ne mai suna Bazi, a ɓangarensa hagu kuma Barde Sanda ne daga zaune yana muzurai, idanunsa jajaye kamar gauta. Sarki Ayus ya dubi Barde Sanda kafin ya ce masa, "Sanda, ina son ka je ka taho mini da miji da ɗan wannan kyakkyawar matan nan da ka kawo mini watanni 3 da suka shuɗe. Ina son a kawo su da gaggawa. Ina muradin na gansu a kusa da ni babu daɗewa, ka ji ko?" Nan take sai Barde Sanda ya rusuna a gaban Sarki Ayus, sannan ya rantsuwa da tsafi da kuma girman kujerar sarkin akan zai kawo su nan ba da daɗewa ba. Ya tashi ya fita daga fadar cikin farin ciki. Mutane suka bi shi da kallo har ya fice. Wannan shine abin da ya wakana a cikin birnin na Bautai a lokacin da Sarki Ayus ya umarci Barde Sanda da ya je kamo masa Yamdi da kuma ɗansa Nahab. Mun koma gurin Nahab, aka ce Nahab. Shi kuma Nahab a lokacin da hannun nan ya ja shi cikin gidan ƙas, bai aune ba sai kawai ya gan shi a cikin wani ɗan madaidaicin ɗaki cike da kayan tsubbace-tsubbace a ko'ina cikin ɗakin.
Nahab ya dubi ƙofar da ya shigo, ya ga ta shafe, babu alamar ƙofa a wajen yanzu. Ya dawo da dubansa zuwa cikin ɗakin da ya tsinci kansa a ciki, sai ya ga babu kowa, sannan kuma in banda motsinsa babu wani motsin na daban wanda ke nuna alamar akwai wani mai rai a cikin ɗakin bayan shi. Nahab ya yi mamaki, hannu ne ya fusgo shi cikin ɗakin, amma bai ga mai hannun ba, bai ga kuma bai ƙara ganin hannun ba. Nahab dai kawai tsayawa yana jiran abin da zai faru a kansa. A bisa mamaki sai kawai ya ga wata kujera ta bayyana a gabansa da wata mata a zaune a kanta. Matan na sanye da wata jar doguwar riga, sannan gashin kanta ya zuba zuwa bayanta. Ga ta da tsananin kyau kamar aljana. Ita ba za a ce mata tsohuwa ba, ita kuma ba budurwa ba, sai dai a ce mata mai matsakaicin shekaru. Nahab har yanzu yana tsaye a wajen da yake, sai ya ga matar ta yi ɗan murmushi kafin ta ce masa, "Lale marhaban da babban baƙo wanda ya dace da a karrama shi da kuma kyakkyawar tarba. Nahab ɗan Yamdi da Lu'uzi." Cikin tsananin mamaki Nahab ya dubi matar da ya ji ta ambaci sunansa da iyayensa, sannan ya ce mata, "Ke kuma wace ce ke? Ya aka yi kika san ni har kika ambaci sunana da iyayena?" Matar ta ƙara yin murmushi a karo na biyu, sannan ta ce masa, "Yanzu ba lokacin zurfafa zance ba ne saboda irin halin da muka tsinci kanmu a ciki yanzu, amma duk da haka yana da kyau ka san ko wace ce ni da kuma dalilin da ya sa ka tsinci kanka a cikin wannan gida." Ta ci gaba da cewa, "Da farko dai ni sunana Manduriya, ni mutuniyar ƙasar Hindu ce, mijina shahararren matsafi ne, ana kiransa da suna Chakarali. Yana da manya-manyan aljanu da yake bautarwa, daga cikinsu akwai wata mai suna Kalbin Ru'usi. Ita ta yaudari mijin nawa ta kai shi wani daji na Sahara wanda ake kira da suna dajin Dazzi da ke can kusa da birnin Sin. Aljanar ta yaudare shi ta tsotse jinin da ke jikinsa gaba ɗaya har ya halaka. Abin da ya sa ta yi hakan kuwa shine ta fahimci duk wanda ya sha jininsa daga cikin jinsin aljanu zai zama gagarau a duniya, ma'ana zai zama babu kamarsa a cikin jinsin aljanu da kuma na mutane. To bayan na samu labarin abin da ya faru a wajen wani aljani, sai na ɗimauce na rasa abin da ke mini daɗi a duniya, saboda ina matuƙar son abin da ke yi min, ina matuƙar son abin da ina matuƙar son mijin nawa Chakarali. Bayan kwana 2 na shiga bincike a cikin taskar tsafin mijin nawa da zummar ɗaukan fansar abin da ta yi masa. A cikin tsatsube-tsatsuben da nake yi ne na gano babu wani wanda zai iya yin nasara a kanta har ya halaka ta sai kai Nahab." Ko da Manduriya ta zo nan a maganarta sai ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi, sannan kuma ta ƙura wa Nahab idanu tana kallonsa ko ƙiftawa ba ta yi. Cikin halin mamaki Nahab ya tambayi matsafiya Manduriya cewarsa, "Ke ta yaya kika san ni kaɗai zan iya halaka aljana Kalbin Ru'usi?" Manduriya ta ce masa, "Na gano hakan ne ta cikin kundin tsafi, ya bayyana a gare ni cewar duk wanda aljanar ta kashe mahaifinsa a gabansa bai tsorata ba har ya yi ƙoƙarin fafata da ita. Hakanan kuma kundin tsafin ya bayyana mini bayani cewar za ka fito daga cikin jinsin baƙar fata da kuma irin yanayin siffarka haɗe da sunanka gami da nasabarka gaba ɗaya." Ta ci gaba da cewa, "Kuma duk wannan binciken da na yi, na yi shi ne a cikin gidanmu da ke cikin birninmu na ƙasar Hindu. Ban daɗe da gama wannan bincike ba a wani hadimin aljani na ya wanzu a gabana cikin halin galabaita, jikinsa duk ya kaca-kaca da jini, yana nishi sama-sama kamar ransa zai fita. Na tambayi aljanin da cewa menene ya same shi haka. Cikin wata irin murya mai nuna alamun karaya aljanin ya ce da ni, yanzun nan na yi arangama da aljana Kalbin Ru'usi har muka yi baƙin gumurzu da artabu da ita mai tsanani, ta ci ƙarfina, ta yi mini kaca-kaca, kuma a halin yanzu ta ce tana tafe zuwa nan gidan ta halaka ki." Lokacin da na ji wannan magana da aljanin ya faɗa, sai na tarkata inawa ina cikin hanzari na ɓace daga cikin gidan, na dawo cikin wannan ƙungurmin dajin da zama. Wannan gidan da kake gani babu wani abin halitta da ya isa ya shiga cikinsa sai da izinina.
Na samu kimanin shekaru 20 ina zaune a cikin wannan gida. A lokacin da na samu nutsuwa sai na ƙara nutsawa a cikin binciken yadda zan yi na same ka a cikin duniya, sai da na sami kimanin shekaru 3 zuwa 4 a haka. Sannan wata rana na ga mahaifiyarka Lu'uzi ta haife ka a cikin alƙaryar ku ta Kenyundari. Sannu a hankali har ka fara tasawa kana wayo, duk wani motsi da kake yi ina ganin ka cikin madubin tsafin da kai da iyayenka gaba ɗaya. Kai in taƙaice maka, har ranar da mahaifiyarka Lu'uzi ta shiga cikin dajin Sororo da duku-dukun safiya, wani matsafin mutum mai suna Sanda ya kama ta a matsayin baiwa har ya tafi da ita can birnin su na Bautai. A lokacin da Manduriya ta zo nan a labarinta, sai na ya zazzaro idanu cikin tsananin mamaki, ya tambayi Manduriya a karo na huɗu da cewa, au, dama mahaifiyata kama ta akai, shin tana nan a raye ko ta mutu? Ko da matsafiya Manduriya ta ji tambaya, sai ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take zaune, sannan ta matsa kusa da Nahab ta riƙe hannunsa ta ce ya biyo ta a baya har su shiga cikin uwarɗaki. Ko da shigar su nan take sai matsafiya Manduriya ta yi waɗansu irin maganganu irin na matsafa, sannan ta shafi bangon ɗakin da hannunta kamar da wasa, sai ga Lu'uzi zaune a cikin wani ɗaki mai tsananin kyau da ƙayatarwa, ta yi takumi kamar a allon majigi. Manduriya ta dubi Nahab kafin ta ce masa, ko shakka babu wannan ita ce mahaifiyar Lu'uzi. A halin yanzu tana hannun wani sarki mai suna Ayus, shine wanda ya tura matsafi sanda ya kama ta. Abubuwa biyu ne a lokaci guda suka baibaye zuciyar Nahab. Abu na farko, ya ji matuƙar daɗi da ya ga mahaifiyarsa kuma aka ce masa tana nan da ranta bata mutu ba. Sannan kuma yana matuƙar mamakin yadda matsafiya Manduriya take kawo masa abubuwa da suka shafi rayuwarsa daki-daki har kawo wannan lokaci da yake cikin uwar ɗakinta. Nahab ya tambayi Manduriya cewa, yanzu ya za a yi na je na sadu da wannan mahaifiya tawa? Manduriya ta ɗan yi murmushi sannan ta juya wa Nahab baya, har zuwa wani ɗan lokaci bata ce uffam ba, idan banda shiru babu abin da ya ratsa cikin ɗakin. Manduriya ta katse shirun da cewa, kai ya kai ana ce kai ana dara ana ce da kai ga gabas kana cewa yamma, yaushe za ka iya zuwa inda wannan mahaifiyar taka take a yanzu baka kawar da mugun iri ba, babbar maƙiyarka wacce ke son halaka ka a kowane lokaci? Ta ci gaba da cewa, idan baka sani ba to ka sani, yanzu aljana Kaburu ta bazama cikin duniya neman ka ido rufe, tana son halaka ka. Na san baka san cewar ni na tura wani ifritin aljani mai tsananin gudu da sauri kamar walƙiya ya kuɓutar da kai daga wajen aljanar a lokacin da ta kashe mahaifinka Yamdi, kai kuma ka zabura zuwa gare ta ba. Abin da ya sa ifritin aljanin bai shigo da kai cikin gidan nan ba lokacin da ya iso cikin dajin, a lokacin a suma kake, shi kuma ƙa'idar gidan nan sumamme baya shigowa, saboda in ya shigo babu makawa sai ya mutu. Don haka shi ya sa ifritin aljanin ya ajiye ka akan tsauni ya zo ya gaya mini, ni kuma sai na asirce wajen gaba ɗaya, babu mai iya ganin ka, mutum ko aljan. Sannan na yi maka siddabarin da za ka kawo kanka cikin gidan nan a duk lokacin da ka farfaɗo daga suma. Saboda haka yanzu zan shirya ka ka zama cikakken sadauki mai tsananin ƙwarin ƙashi wanda za ka iya arangama da rundunar mayaƙa kimanin mutum 1000 a lokaci guda, kuma ka ga bayansu. Sannan kuma zan lanyace ka da tsafi ka tsumu matuƙa wanda za ka iya tunkarar aljana Karburu'us har ka halaka ta. Sannan kuma ka je ka yaƙi sarki Ayus na birnin Bautai ka kuɓutar da mahaifiyarka Lu'uzi. Nan take sai ta buɗe wata 'yar jaka ta fito da wani zobe yana ƙyalli da walwali ta miƙa Nahab, sannan ta ce masa, wannan zoben shi za ka sanya a hannunka, matuƙar yana tare da kai babu yadda za a yi aljana Kalbu Ru'usi da ganka ita da 'ya'yanta. Ta ci gaba da cewa, yanzu za ka shirya ka tafi can dajin Saharar Dazzi wanda ke can kusa da birnin Sin, inda aljana Kalbu Ru'usi ta kashe mijina Cakarali. Ina son ka ɗebo yashin Sahara da jinin mijin nawa ya zuba a wajen. Idan ka kawo yashin zan maishe shi jinin mijina Cakarali ya fito daga cikinsa. Zan matse shi. Jinin mijina Cakarali ya fito daga cikinsa. Da jinin zan haɗa sinadarin maganin da za ka zamo sadaukin mazan da babu kamar sa a wannan lokaci. Nahab ya tambayi Manduriya da cewa, ta yaya zan yi na je can ƙasar Sin inda ban taɓa zuwa ba, kuma ban ma san inda wajen yake ba, har na ɗebo yashin da ke magana a kai? Manduriya ta yi murmushi kafin ta ce, yanzun nan zan haɗa ka da wani sadaukin aljani mai tsananin gudu wanda zai iya kai ka can dajin na Dazzi cikin watanni 8. Idan ya ajiye ka a dajin Saharar, kai kuma sai ka shiga ciki. Wannan zoben za ka sa a hannunka, shi zai nuna daidai wajen da jinin mijin nawa ya zuba. Idan ka isa wajen, zaka ga gaban haske, zaka ga idan ka isa wajen hasken zoben zai ƙaru sosai tamkar an kunna fitila. Sannan kuma za ka ga wata iska ta fita daga jikin zoben tana zagaye daidai wajen da jinin ya zuba. Sai ka yi sauri ka ɗebi yashin ka komo wajena, ka koma wajen aljanin ku dawo nan. Kamar da wasa sai Manduriya ta rintse idanunta sannan ta fara faɗin waɗansu maganganu irin na matsafa. Tun tana yi ƙasa-ƙasa sai muryarta ta fara hauhawa tana ƙaruwa, sannan kuma sai ta fara kiran sunan wani aljani tana cewa, ya Manzil Gaili, ya Gaili, ya ma'abocin gudu da sauri, maza hanzarta ka iso yanzu. Cikin abin da bai fi daƙiƙa ɗaya ba sai ga wani aljani ya bayyana cikin ɗakin cikin siffar wani kyakkyawan saurayi. Manzil Gaili ya dubi Manduriya ya ce mata, raina fansa gare ki ya uwar gijiyata, faɗi abin da kike faɗi buƙatar ki yanzu na biya miki ita cikin gaggawa. Nan take sai Manduriya ta nuna Nahab da hannunta sannan ta ce wa Gaili, ina son ka kai wannan dajin Dazzi da ke can kusa da birnin Sin, ka tsaya ya ɗebo yashin saharar wajen ku dawo. Aljani Gaili ya ce wa Manduriya, an gama. A daidai wannan lokacin ne kuma ta sa Nahab ya sanya zoben da ta bashi a ɗan yatsan hannu. Sannan cikin ƙifta da bismillah Nahab da aljani Gaili suka ɓace daga cikin ɗakin. A lokacin da aljanin ya dafa kafaɗar Nahab suka bar matsafiya Manduriya. Sannu a hankali lokuta, kwanaki da watanni da ke wucewa haɗe da shuɗewa har su Nahab da aljani Manzul Gaili sun isa dajin Sahara na Dazzi. Da isarsu bakin dajin sai aljani Manzul Gaili ya sauke Nahab sannan ya ce masa shi iyakacin inda zai iya zuwa kenan. Ya ce wa Nahab ya shiga cikin dajin ya ɗebo yashin Sahara ya dawo nan inda yake, sai su koma can gidan Manduriya. Nahab ya bar aljani Gaili a wajen sannan ya danna cikin dajin Dazzi. Ba dare ba rana yana tafiya har sai da ya sami kimanin kwanaki 10 cif-cif. Yakan yada zango ya huta sannan ya ci gaba ya ci abinci daga 'ya'yan itatuwa da kuma ƙananun namun daji da yake faraucewa ya gasa ya ci. A cikin kwana na 11 ne Nahab yana tafiya a cikin dajin sai ya ji ihu da kururuwan neman taimako a cikin wani surƙuƙi da ke kusa da shi. Cikin hanzari Nahab ya bazama zuwa wajen surƙuƙin, yana shiga wajen sai ya ga wani ƙatoton ƙadangare wanda aƙalla zai kai girman wata balamar tinkiya ya ratsa wata budurwar yarinya yana shirin halaka ta. Nan take Nahab ya suri wata ƙatotuwar sanda da ke gefensa ya zunguri ƙadangaren. Idan ban da hucin ƙadangaren babu abin da za ka riƙa ji a lokacin da ya fuskanci Nahab. Nan take sai rikici ya ɓalle a tsakanin Nahab da kuma ƙaton ƙadangaren mai girman balamar tinkiya. Idan ƙadangaren ya kawo masa wauta sai ya goce shi kuma sai ya ɗirka masa duka da sandar da ke hannunsa. Sai ka ji ƙadangaren ya yi wata irin ƙara mara daɗin ji. Can sai Nahab ya fusata ya tsalle sama ya juya jiki sannan ya yi sulu ya sa tsinin sandar ya cake ta a tsakiyar kan ƙadangaren lokacin da ya yi ƙasa ƙaf. Sandar ta huda kan ƙadangaren sannan ta cake a ƙasa, jini mai matuƙar kauri ya yi tsartuwa haɗe da fantsali. Nan take ƙadangaren ya mimmiƙe sannan ya gangara barzo. Ko da budurwar yarinyar ta ga haka sai ta zo wajen Nahab ta nemi masa godiya.
Da ya kuɓutar da ita. Shi kuma Nahab sai ya juya abinsa ya ci gaba da tafiyarsa. Budurwar yarinyar ta biyo shi a baya tana masa magana, shi kuma ya mata banza saboda hankalinsa ya karkata zuwa kan saharar da yake hange wanda bai fi yi cikakken taku 5 ba ya isa wajen. Har sai da Nahab ya fara taka saharar, budurwar yarinyar na biye a bayansa. Kamar da wasa sai Nahab ya ji an ƙyalƙyale da dariya a bayansa har muryar ta yi amsa kuwa a cikin kunne. Cikin mamaki Nahab ya juya, sai kawai ya ga budurwar yarinyar nan tana yin dariyar har da buga ƙafarta a ƙas kamar ba za ta daina ba. Zuwa can wani lokaci kuma sai ta yi kicin kicin ta ɓata rai ta dubi Nahab. Ka yi sa'a baka kasance daga cikin mazajen da suke tsananin son mata ba. Da tuni na daɗe da cafke ka kamar yadda shirwa take cafke ɗan tsako. Amma duk da haka baka tsira ba, yanzun nan zan cika aikina. Tana gama faɗar haka sai ta ƙara kecewa da dariya. A wannan karon dariyar tata da ka ji ta za ka san ta namiji ce ba ta mace ba. Har yanzu Nahab na tsaye yana mamakin abin da budurwar take yi, sai kawai ya ga budurwar nan tana rikiɗa, sannan a hankali ta zama wani ƙatoton gardi mai manyan damatsa da kafta-kaftan hannaye, ƙafafuwansa babu takalmi sai wasu layu da ya ɗaɗɗaura a daidai idanun ƙafafuwansa. Idan banda warkin fatar kurar da ke ƙugunsa babu wani abu da ke sanye a jikinsa. Nahab ya dubi ƙaton gardin sannan ya ce masa, kai kuma wane ne kai daga cikin ma'abota sihiri da siddabaru da har ka bayyana a gare ni cikin wannan lokaci? To ka san. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mun ɗora muku a kashi na 5 domin jin yadda za ta kasance. A muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗora ci gaban shirye-shiryenmu su ringa zuwa muku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba.